Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Captain Abbas, wanda marubuciya Salma MD ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda share hawayenta ta yi tare da tabbatarwa kanta cewa za ta bi shi a duk yanda yake so ɗin har ta gano asalin matsayinta a wurin shi. Abbas ma da ya yanke kiran sai da ya jingini jikin kujera ya lumshe idanu. Ba ya son irin wannan na faruwa tsakaninsu ko kaɗan. Amma tun da hakan take so, so be it, shi zai daure rashinta na tsawon lokaci ko don ya koya mata yanda ake kewar masoyi da yanda tasirin soyayya yake a zukata. Tun daga ranar Abbas ya fara kiranta safe da kuma dare, amma kullum daga gaisuwa baya sake faɗa mata komai. Duk da hakan Tima na jin daɗi domin ya fi a ce baya kira gaba ɗaya. Sau tari har ƙaguwa take yi ya kira ta don kawai ta ji muryarsa, ita hakan ma ya ishe ta. Baya yi mata magana mai tsayi sai in har buƙatar hakan ya taso. Farkon dogon maganarsu shi ne ranar da ya taɓa tambayar ta cewa bai ga debit alert ko sau ɗaya ba har yanzu, ko ba ta da buƙatar komai ne. Sai ta ce masa Hanna na zuwar musu shopping every week. Ya sake tambayar ta cewa kuɗin fa? Sai ta ba shi amsa da faɗin Umma ce ke ba da kuɗin idan Hanna za ta. Shi ne ranar da maganar tsakaninsu ta yi tsayi. Na biyunsu kuma ranar da Hanna za ta je salon, kuma ita ma Tima tana so ta yi don kanta cunkus take jin shi. Kiran safiya da ya yi mata sai ta tambaye shi zuwa salon ɗin. Ai kuwa hana ta Abbas ya yi, sai ma ya ce in har ya zama dole ne sai ta yi, to Hanna ta je ta siyo komai, zai turo a yi mata a gida. Tima sosai ta ji haushi don kuwa ba ƙaramin gajiya ta yi da zaman gida ba. Sosai take so ta ɗan fita amma yayan fir ya hana ta. Hakan kuwa aka yi, don da yamman ranar wata mata ta zo gidan Tima ba ta san ta ba. Hanna ce dai ta gane ta don ta taɓa zuwa gyaran gashi wurinta sau ɗaya. Sunanta Madam Mansura, a gida ta yi musu komai har da Hanna ma, hatta da gyaran farce sai da ta yi musu mai kyau. Ta kuwa yi ƙoƙari. Ta kuwa yi ƙoƙari don su kansu sai da suka yaba da aikin nata. Sai daga baya ne ma da Hanna ta je gidan Umma sai suka ji labari ashe Umman ya sa ta turo ta. Duk abin nan da ke faruwa bai sa Tima ta ji haushin shi ba, sai ma ƙara ganin shi da take son yi. Ga begensa da take yawan damunta. Ita kanta wani lokaci mamakin kanta take yi inda ta damu sosai da rashinsa kusa da ita. Yanzu ba ta san dalilin wannan canjin ba. Sosai take kewar mijinta a yanzun, sai dai ba ta bari ko Hanna ta san hakan ba. Saboda anty ta ce mata komai da ke tsakaninta da mijinta sirri ne mai girma. Kar ta yarda ta ringa bari wani na sani. Shi ya sa ta riƙe sirrinta a ranta. Kullum take shiga ɗakinsa ta share ko da babu datti komai, amma ba ta gajiya da share shi. Ta tsaftace bayi kullum, ta kunna turare, a nan take wuni da rana. Har in bacci ya kama ta yi abinta take yi, da dare kuwa tare da Hanna suke kwana a ɗakinta. Idan gari ya waye suka kammala ayyukansu gaba ɗaya sai Hanna ta shirya ta wuce makaranta. Tima kuwa nan ɗakin son take komawa ta yi baccinta, ta kwanta tana kallon hoton shi tare da rungumar fulo a ƙirjinta. Tana fitowa sai ta kulle ɗakin ta kai key ɗin cikin durowar ɗakinta ta ajiye shi. Duk weekend Hanna ke zuwa shopping, idan ta dawo kuma sai ta gudu gidan Umma ta ƙarasa yinin. Both Saturday and Sunday a can haka take yi, amma ba ta kwana sai ta dawo. Hakan ma Umma ba ta barin ta dinga mitarta ta baro Fatima a gida ita kaɗai. Ita kuwa za ta dawo Umma sai ta haɗa ta, in kuwa za ta dawo Umma sai ta haɗa ta da wani abun taɓawa na zamani ko na gargajiya ta ce ta kawo wa Tima. Su Hajiya Tima kam na jin daɗin hakan har sai ya zamana ma duk ranar da Hanna ta je gida ba ta cin komai. Jiranta kawai take yi ta dawo sannan ta ci abin da Umma ta haɗo ta da shi. Ta san Umma na ƙoƙari sosai don kamar ta san abin da ranta ke. Idan iya bi takan rinƙa yi wa Hanna santi, musamman ranar da aka kawo mata pepper soup ɗin hanta ko dambu mai haɗin isassun kayan lambu. Ranar kam har rowa take yi wa Hanna ma. Haka rayuwarta ya kasance a gidan aurenta ba tare da mijinta a gida ba. Satinsa 3 yanzu da tafiya. Zuwa wannan lokacin kuwa har ma Tima ta riga ta saba da rashinsa.
A zahiri. Amma sai dai damuwar da take ji a ranta ko kaɗan bai ragu ba, sai ma abin da ya ƙaru, musamman da ta ga cewa da gaske yake yi ba zai dawo Abuja da wuri ba. Sau tari idan ya kira ta takan ji kamar ta yi masa mitar haka, amma sai ta danne ranta. Don ta fi son idan suna tare burinta ma bai wuci ta san matsayinta ba. Amma a yayin da ta san halin shi ma ta san in ya ga dama ba zai ma tsaya ya saurare ta da kyau ba, don shi bai fiye son jan magana ba. Diramarsu da Hanna kuwa sai ma abin da ya gaba, musamman da har yanzu Hanna bata fasa kiranta da suna Mrs. Dodo ba. Yanzu kuwa sunan yana ɓata ranta sosai yake take jin haushi idan Hanna ta kira shi da Dodo. Ranar da Hanna ta ishe ta kuwa ce mata ta yi kar ta ƙara kira mata miji da suna Dodo. Ta ce ita mijinta ba Dodo ba ne, kuma meye ne ita a hakan, ko ma dai meye ita a hakan ya fi burge ta. Hanna ido ta zaro da zolaya ta sake faɗin, "Iye, ki ce abin ya fi na jiya ban sani ba. Yi haƙuri to matar yaya, ba zan sake ba." Tima a tsare ta ce da Hanna, "Da ya fi miki. In ba haka ba kuwa in tona miki asiri a wurin Umma in ce kina da ɓoyayyen saurayi ba ta sani ba." Cikin ko in kula Hanna ta ce, "To me a ciki? Ban kai ne saurayin ba ne? Kin kai har ma kin fi, kar ki dami yarinya, za ki gani zan ba ki mamaki ai." Da sauri Hanna ta dakatar da ita da faɗin, "A'a a'a baiwar Allah, abin bai kai haka ba. Wasa fa nake yi miki. In dai mijinki ne ai na ce na bar zancensa ko? Don Allah rufe wannan chapter, ba na son yaya ya san ina da wani saurayi. Dan da kaina na ce masa makaranta zan yi. Kin ga kuwa ai idan ya sani na ɓallo ruwa." Tima cewa ta yi, "Sai ki kiyaye bakinki in kina so ni ma na rufa miki asiri." Hanna ma da sauri ta ce, "Kwantar da hankalinki matar yaya, wannan shi ya fi komai sauƙi, da ya fi miki." Faɗin Tima daga ƙarshe. Murmushi kawai Hanna ta yi, ta ce, "Ni kaina ya ƙulle fa Allah. Wai yaushe ya fara yi miki ne?" A taƙaice Tima ta ce, "Jiya da safe." Hanna ma sai ta ce, "Ai kuwa ba mamaki gaskiya. Amma fa kin ban tausayi wallahi. Abin ya kama ki da ƙarfi sosai." Ringing ɗin da wayarta ta ɗauka ne ya katse musu hirar. Hanna kam na ganin mai kiran sai ta yi murmushi tare da ɗagawa. Tun ranar da Abbas ya cika sati 4 da tafiya bai kira ta ba tun daga ranar. Ita ma kuwa bata damu ba don halinsa yanzu ta fara sabawa da shi. Ita ma bata yi tunanin kiran shi ba kamar yadda bata sanar da Hanna me ke faruwa ba. Wasa-wasa har suka kwana 2 amma shiru ba labarin shi. Ranar na uku ne abin ya fara damunta sosai, tana so ta kira shi ta ji me ya faru, amma sai zuciyarta ta rabu kashi biyu. Inda ɗaya ke ba ta ƙarfin gwiwar ta kira shi, yayin da ɗayar ke ba ta shawarar ta ƙyale shi ita ma kamar yadda ya yi ɗin. Wataƙila tana damunsa ne shi ya sa. Wannan ɓangaren tunanin ne ya yi tasiri a zuciyarta har ma sai ya rinjaye ta gaba ɗaya. Ba ta kira shi ba amma kuma sam nutsuwa ya ƙi zuwar mata. Haka ta wuni wata iri da ita. Hatta wayar ma yau ko bi ta kanta ba ta yi ba tsabar yadda tunani ya yawaita a brain ɗinta. Ɗakin nasa ma yau ko buɗe shi ba ta yi ba, a cikin nata ɗakin ta wuni. Ƙarfe 1:15 ta tashi ta fara rage kayan jikinta a hankali don so take yi ta watsa ruwa ko za ta ɗan ji daidai. Ga mararta ma da ke ɗan murɗa mata kaɗan-kaɗan. Wannan karon period ɗinta ya yi mata jinkirin kwanaki don kuwa wata har ya wuce da kwanaki amma bai zo ba. Jin murɗawar da yake mata sama-sama ne ya sa ta saka ran zuwansa daga yanzun zuwa kowane lokaci. Ga tsoron ciwon maran da yake ta san ba ya yi mata da wasa. Sosai yake damunta. Tana tsaye sai ta ji ƙarar doorbell, ta san Hanna ce, don haka sai ta ɗaura hijab kawai a kan siket ɗin da ke jikinta. Da yake ta riga ta cire riga. Shi ya sa ma ta sa hijabin. A haka ta nufi ƙofar ta buɗe ba tare da tunanin komai ba. Don ta san baya ga Hanna ba ta tsammanin kowa. Turus ta yi haɗi da wani bugu da zuciyarta har sai da ya sa ta ɗauke wuta na 'yan saƙon kafin ta dawo daidai. Kallon kallo suka tsaya yi wa juna na ɗan lokaci, kowa na ayyana irin yadda ya ga ɗan uwansa ya canza. Kowa ji ya yi a ransa babu daɗi ganin duk da irin ƙuncin da zukatansu ke ciki amma bai hana ɗan uwansa yin wani sihirtaccen kyau da ƙiba a zahiri ba. Tima kam har da mamakin ganin ma duk suka cika ta. Abbas ne ya gyaran murya sannan Tima ta ba shi hanya ya shigo. Bata sake kallon shi ba ta tura ƙofar ta rufe sannan ta dawo ciki ita ma. Haka ta wani ɗauke kanta gefe tana tafiya ta ce da shi, "Sannu da zuwa."
Bata ko jira ta ji ya amsa ba balle ta yi tunanin karɓar jakarsa. Talk less of welcoming nasa da abin sha ko kuma wani abu daban, ta wuce ciki abinta. Abbas ma bai amsa ba sai ya bi ta da idanu kawai. Tana shigewa ɗakinta sai ya jijjiga kansa tare da nufar hanyar nasa ɗakin. Amma sai ya ji shi a ƙulle. Bai yi mamaki ba, don haka sai ya koma nata ɗakin har yanzu da jakarsa a kan kafaɗarsa. Ga mamakinsa kuwa yana shigowa tana faɗawa bathroom, ga dukkan alamu wanka za ta yi. Jakar tasa ya sauke ya ajiye, sannan ya zauna a bakin gadon nata. He wish ya san inda ta ajiye keys ɗin, da ba zai tsaya jiranta ba. Ɗaukar abinsa kawai zai yi. Zamansa ke da wuya sai kuma ya koma ya kwanta rigingine a kan gadon. Ya wa kansa matashi da hannayensa biyu da ke buɗe, kuma sarƙe da juna, ƙafarsa ɗaya na lanƙwashe a kan ɗayar yayin da ɗayar ƙafar ke tsaye yana faman jijjiga su. Tima tana bayi ta yi zamanta, sarai ta san yana cikin ɗakin nata, amma haushin irin wannan zuwan da ya mata ya sa ta share shi. Duk kuwa da ta san cewa ɗakinsa a kulle, amma hakan bai sa ta yi tunanin ta yi hanzarin fitowa ba. 11 minutes ya ɗauke ta a bayin kafin ta fito ɗaure da towel a jikinta. Ko da ta fito ɗin ma idanunta kansa suka fara sauka. Amma sai ta ɗauke kanta tamkar ba ta gan shi ba. Shirinta ta hau yi a tsanake. Ta yi light make-up tare da zura wata doguwar riga da hijabin sallarta. Sam Tima ɗauke hankalinta ta yi daga kansa tamkar ba ta san cewa akwai wani abu mai rai dangin halittar mutum a cikin ɗakin ba. Dadduma ta ɗauko ta shimfiɗa ta tada sallah abinta. Duk abin nan da ke faruwa Abbas na kallon ta, shi ma bai tanka ta ba. Iya gudun ruwanta yake so ya gani. Ganin ta fara sallah ba tare da ta ko kalli inda yake ba ya sa ya tashi a hankali ya zauna. Yana kallon bayanta da yake yana daga bayanta ne. Kamar an tsikare shi kuma sai ya miƙe, ɗaukar jakarsa ya juya ya fice a gidan ma gaba ɗaya. Sai da ya tsaya a masallaci ya sallaci azuhur kafin ɗan adaidaita ya sauke shi a ƙofar gidan mahaifinsa. Tima ko da ta yi sallama ba ta juyo da wuri ba, sai da ta ɗan ɗauki lokaci tana roƙon Ubangijinta buƙatun da ke gabanta. Sannan ta shafa ta tashi. Ta ji motsin fitar shi tana sallah amma ba ta yi zaton gidan ya bari ba, ta yi zaton ko falo ya koma ne. Tana nannaɗe daddumar ta ji a ranta cewa ba ta kyauta ba, don haka ba ta ɓata lokaci ba ta fito falon. Sai kuma ta ga empty, babu kowa. Da mamaki ta juya zuwa ɗakinsa, nan ma a datse yake tun rufewarta na safe. Ɗakunan gidan duk ta bi ta dudduba amma baya nan, a rikice ta dawo ɗakinta da tunanin inda ya shiga. Wayarta ta ɗauka ta kira layin shi amma baya ɗagawa. Take ta ji komai ya tsaya mata cak. Abbas kam ga mamakinsa gani ya kowa da ke gidansu na farin ciki da zuwansa. Tun daga kan ma'aikatan gidan har mahaifiyarsa gaba ɗaya. Saɓanin ita waccan yarinyar da ko kallon arziki ma bai samu daga wurinta ba. To me ya faru ne, me ke damunta? Ya tambayi kansa. Wani ɓarin zuciyarsa ne ya ba shi amsa da faɗin babu komai, iskancinta ne kawai yau ɗin ya motsa mata. Firgigit ya yi lokacin da ya tsinkayi muryar Umma ya daki dodon kunnensa da ɗan ƙarfi. Ga dukkan alamu ba farkon maganarta kenan ba. "Muhammad, me ke faruwa ne wai?" Ya ji ta faɗa da kulawa. Ganin ya shiga ɗan guntun tunanin da ya yi. Da ya yi saurin tafiya da hankalin shi gaba ɗaya. Sosai hankalin Umma ya tashi da ganin hakan, musamman ma da yake yanzu isowarsa ba ta san kuma da me ya zo mata ba. Abbas bai ba ta amsar tambayarta na farko ba sai da ta ƙara maimaitawa. Kafin ya kau da kai tare da faɗin ba komai Umma. Kafin Umma ta sake yin wata magana sai ta ji ƙarar wayar shi. Da yake ma wayar na gefenta shi ya sa ta yi hanzarin ɗauka ta sada shi da kunnenta. Abbas baya ya jingine da kujera tare da ɗaga kansa sama ya lumshe idanu kamar mai tunani. Gaisuwar da aka yi mata daga ɗayan ɓangaren ta amsa tare da faɗaɗa fara'arta. A fili za ka fahimci matsayin mai kiran a wurinta, musamman idan ka yi duba da yadda ta ba da hankalinta sosai tare da ɓacewar damuwar da ke kan fuskarta. Tashi guda. Bayan gaisuwar sai Tima ta tambaye ta a ɗan kunyance inda ta ce, "Umma, yaya ya zo ne?" Sai da Umma ta juya ta kalle shi kafin ta yi dariya kaɗan ta ce da ita, "I, ya zo. Ga shi nan ma a gefena. Ina ga a nan ya fara sauka don na gan shi da jaka. Ba ku yi waya ba ne?" Da sauri Tima ta ce, "A'a Umma, na kira layinsa fa ba ya ɗauka, ban san dalili ba." Jin hakan ya sa Umma ta kau da wayar a kunnenta sannan ta juya ta kalle shi. Ta ce, "Ina wayarka Abbas?" Ya ce, "Tana nan Umma." "Me yasa ba ka ɗaukan kira to?"
Da gangan ya ƙi ɗaga kiran nata duk da ya gani, amma sai ya ce da Umma wayar na silent ne, ban ji ba. Murmushi Umma ta yi domin ta fahimci kamar wani abun ne ke faruwa a tsakaninsu. Mai da wayar ta yi a kunnenta inda ta tsinkayi muryar Tima na ta faɗin hello hello. Ina jin ki Fatima. Umma ta ba ta amsa da kulawa. Tima ci gaba ta yi da faɗin Umma sai da fa ya zo nan don ya ga ina sallah shi ne ya yi tafiyarsa, ko ganinsa bai tsaya na yi ba. Cikin shagwaɓa ta ƙare maganar tamkar da mominta take wayar. Sai da ta gama faɗin maganar kuma sai ta ji kunya har da rufe baki. Umma da mamaki ta juyo ta kalle shi jin abin da ya yi. Shi kuwa Abbas sai ya ɗauke kansa ya mayar gefe tamkar bai ji abin da Tima ta ce ba. Ƙarasa maganar Umma ta yi da faɗin yi haƙuri to kin ji, zai dawo yanzun nan insha Allahu. Ko jira ta ji ƙarshen maganar ma ba ta yi ba ta yanke kiran sanadiyyar wani nauyi da kunyar Umma da ta ji ya kama ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.